Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bata fahimci maganar tasa ba, cikin tsawa ta ce, "Baffa, me haka? Please ka fice daga ɗakin nan. Bayan na gama abin da ya kawo ni kenan." Yana gama faɗar haka ya fara tahowa gurinta. Idonta ne ya fara raina fata, muryarta ta fara rawa ta ce, "Na roƙe ka Baffa, ka fice daga cikin ɗakin nan, kada Ummi ta zo ta same ka. Sai mai idan ta ganni? Dama ni na gama lura ke ce kike zuga Ummi akan na baki takardarki. To takardar ba zan bayar ba. Idda kuma da kuke takama da ita, yanzu yanzu nan zan ɗora miki ita. Sai na ga wanda za a haɗa ki da shi." Gabanta ne ya faɗi, cikin sauri ta miƙe ta nufi ƙofa za ta buɗe. Bata zata akwai key ba, sai ta ji ta ƙaƙam. Ihu ta fara tare da kalmar, "Wallahi ba zan yarda ka keta mana haddi ba." Taraf ya sa hannu ya riƙe ta, ta fara ƙoƙarin fuske jikinta. Caccakar ya ɗauke ta ya cilla ta akan gado. Ta sa hannu ta ƙanƙame gaba ɗaya jikinta tana ƙoƙarin son ta duro daga kan gadon. Sake maida ta gadon ya sa hannu gaba ɗaya ya riƙe mata hannayenta biyu. Gaba ɗaya nauyin jikinsa ya sauke a jikinta. Ya ce, "Ba an ce kina so na ba, to saboda me kuma za ki hana ni haƙƙina?" Tsoro ne ya kama ta, gabanta yana faɗuwa, kwata-kwata bata san ma inda maganarsa ta dosa ba. Hankalinta a tashe yake, ta ce, "Baffa, ba na so, ka bari tun kafin na tara maka mutane." Maganar ta ce ta tsaya cak jin da gaske yake shirin yi. Ihu take tana kiran Ummi, "Ki zo ki ƙwace ni don Allah, zai kashe ni." Tare da kiran Sabira mai aikin su, amma shiru kake ji, babu alamar zai saurare ta. A wannan lokacin da ya Baffa sai da ya cika burinsa. Tun tana ihu tana kiran Ummi har azaba ta ishe ta ta sume mishi, amma ina, bai san mata suma ba. Wayarsa da ke ajiye a kan gado a gefe ita ce ta fara ƙara, amma sai dai kash, Baffa bai san ana yi ba. Asali ma kamar a mafarki yake jin wayar tashi tana ƙara. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana abu ɗaya sannan daga ƙarshe ya saurara mata. Kallon ta ya ga bata motsi, cikin sauri ya kalli agogon ɗakin. Ya kalli irin daɗewar da ya yi. A lokacin wani kiran ya sake shigowa cikin wayarsa, cikin sauri ya miƙa hannu ya ɗauki wayar. Sunan Yas ya gani yana yawo a sikirin ɗin wayar. Ɗagawa ya yi, muryarsa na fita kaɗan-kaɗan ya ce, "Yas, ya aka yi ne?" "MK, ina ka bar waya? Ina ta kira kusan seven miss call." "Sorry Yas, ina wani aiki ne." Yasir ya ce, "Ok, dama dangane da binciken da ka sa ni na yi a kan yarinyar nan. To sunanta Nawal Muhammad Lawan." Gabansa ne ya ba da wani irin dam ya ce, "Yas, me kake so ka ce mun?" Yas ya ce, "Ƙwarai kuwa, bincike na ya nuna mini hakan, sannan har gidansu ya kai ni, kuma sun tabbatar min da cewa Nawal ɗin da kake aure dai ita ce Baby, ita suke kira da Baby." MK ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil," tare da dafe kansa. Yas yana jin haka ya kashe wayar. Lokaci ɗaya idonsa suka kaɗa suka yi jajir, babu ɓata lokaci hawaye suka fara zubo mishi. A fili ya fara cewa, "Na shiga uku na." Ya sa hannu ya daki kansa ya sake dukan kansa. "Me na aikata haka? Me na aikata wa kaina?" Wasu hawayen ne suka sake zubo mishi. Hannayensa ya sa ya rufe fuskarsa yana kuka wiwi. "Me na aikata haka ne? Menene na aikata wa rayuwata? Ina Baby take? Me yasa baka zo da ita ba?" Maganar Najima ta faɗo mishi a rai. Yanzu bebinsa yayi wannan muguntar? Yanzu bebinsa yayi wannan muguntar? Bebinsa ya sa gyaran gida tun ƙarfe 7 na yi na safe? Bebinsa ya kira da mara tarbiyya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon ta ya idonsa na tsiyayar da hawaye ya fara jijjiga ta ya ce, "Baby, ki yafe min dan Allah, na tuba, ba zan sake ba, ki yafe min baby." Cikin sauri ya tashi ya toilet, bai damu da rashin wadataccen kayan da babu a jikinsa ba, ya ɗebo ruwa ya zuba mata, amma shiru kake ji, bata farfaɗo ba. Idan hankalin shi ya yi dubu to ya tashi. Bargo ya ja ya rufe mata jikinta ya shiga toilet ɗin ya yi gaggawar watsa ruwa, sannan ya fito ya saka kayansa. Wayarta da ke kan miro ya ɗauka ya kunna.
Nan take text suke shigowa daga Najima. Bai buɗe mata ko ɗaya ba, kawai ya ɗauki lambar ta ne ya kawo mata wayar saitin fuskar ta ya ajiye. Hawaye suka sake zubo masa. Dole zai tafi ya bar gidan nan tun kafin Ummi ta dawo ta ga aika-aikar da yi. Dole zai bar gidan nan har sai baby ta wuce akan laifukan da ya aikata mata. Takardar ya ɗauka ya rubuta mata sako kamar haka. Baby na, ki yi haƙuri, na san cewa ni mai laifi ne a wajenki. Amma ki yi haƙuri ki yafe min. Ni ki yi min koma meye idan hakan zai sa ki wuce. Ki sa ni shara ma zan yi, har wanki duk zan miki. Baby na, please ki yafe min, daga mijinki mai ƙaunar ki sama da kowa, MK. Ya saka mata takardar a kusa da wayar ta yayi hanyar barin ɗakin. Kafin ya fita ma sai da ya juyo ya sake kallon ta. Yau shi ne zai tafi ya bar bebinsa a lokacin da take buƙatar taimakonsa. Shi ne zai yi wa bebinsa wannan aika-aikar saboda tsoron irin hukuncin da Ummi za ta yi mishi. Zai tsallake ya bar ta. Hawaye masu ɗumi suka zubo mishi, ya fita daga ɗakin tare da ja mata ƙofar. Yana zuwa harabar gidan ya shiga mota, direba ya ja shi. Sun fara tafiya ya juyo ya kalle shi, ya ga idonsa ya yi jajir, alamar ya sha kuka. Gashi babu damar tambaya. Cikin sanyin jiki ya ce, "Yallaɓai, ina za mu je?" A hankali ya ce, "Airport." Suna kan hanyar su ta zuwa airport ya tura wa Ummi text ta waya. "Ummi, please ki koma gida, baby tana buƙatar kulawarki." Yana tura mata ya kashe wayar. Suna zuwa airport bai ɓata lokaci ba wajen hawa jirgin da zai sada shi zuwa Dubai. Yana zaune a cikin jirgi ma kaɗan-kaɗan idanuwansa suke kawo ruwa. Kawai tunanin irin abin da ya yi mata a baya yake yi. Ya tuna lokacin da ya jefa ta cikin ruwa. Yanzu da ta mutu shikenan, haka labari zai dawo gare shi cewa ta mutu a gidan mijinta kuma shi ne mijin. Ya tuna lokacin da ya bata wankin bedsheet saboda ta yi mishi magana akan kada a ba Nuhu mai gadi, kuma babu wani alamar damuwa a ranta ta karɓa ta wanke. Wane irin haƙuri ne da ita? Ranar farko ma da ya fara ganin ta haka ta ƙyale mai mashin ɗin da ya buge ta. Ina tunaninsa ya tafi da ya kasa gane ta ta hanyar haƙurinta? Ya tabbatar cewa idan wata ce ya bata wankin nan, watso masa abinsa za ta yi. Ajiyar zuciya ya saki tare da limshe idanuwansa yayin da ya tuno yanayin da ya ji shi a cikin ɗazu. Cikin zuciyarsa ya furta, "Baby, ina son ki sosai, ki yi haƙuri." Anya kuwa ba zai koma ba? To amma idan ya koma, da wane ido zai kalli Ummi? Ita da take so ya sake ta kuma ta zo ta ga aikin da ya yi. Da wane idon zai kalli bebin bayan irin wahalar da ya bata kuma ya gudu ya bar ta? Ta yaya zai fara bata haƙuri? Kansa ya dafe, ko ma menene Ummi ce ta janyo. Me yasa za ta dinga cewa ya sake ta? Ya sake ta tunda ba ta da idda. Tsaki ya saki a fili, a ransa duk ji yake yi babu daɗi. Tana tsaka da aiki ta ji ƙarar shigowar text cikin wayarta. Ba tare da ta duba ba ta ci gaba da aikinta. Sai da ta gama duba wasu document sannan ta ɗauki wayar. Ganin sunan da ya turo mata text ɗin ne ya sa ta yi gaggawar buɗewa. Mamaki ne ya kama ta. To Baffa ko dai ya yi mistake ne? Baby kuma? To wace ce baby? Taɓe baki ta yi, maybe mistake ya yi. Amma kuma da ta tuna ya ce ta je gida, kuma kalmar taimakon da ya faɗa, cikin sauri ta tayi ta ce, ko dai Nawal yake nufi? Da sauri ta zari jakarta ta fito daga ofis ɗin tana buɗe mota. Direban ta ya ƙaraso ya ce, "Hajiya, ina za mu je?" Kai tsaye ta ce mishi gida. Suna zuwa gida ko daidaita fakin bai yi ba ta buɗe ta fito. Ta shige cikin ɗakin da sauri. Falon shiru babu kowa, ga kayan kallo nan suna yi. Mai aiki ta fara kwala kira, "Sabira," amma shiru alamun bata nan. Mayafin cikinta ta ajiye a kan kujera da handbag ɗinta ta yi cikin ɗakin Nawal. Tana cewa maybe ko bacci take. Tana tura ƙofar ɗakin kuwa ta ganta a kwance. A fili ta ce, "Ni na san Baffa mistake ya yi. Mashirmaci kawai. Ina aiki na ya taso ni." Juyawa ta za ta fita daga ɗakin, hankalinta ya kan shimfiɗar gadon. Ta ga duk gadon ya yamutse. A fili ta ce, "To ita kuma wannan lafiya?" Kiran sunanta ta fara yi, "Nawal." Ta ji shiru. Dawowa ta zuwa gadon, gabanta ya fara faɗuwa saboda ta san cewa yarinyar ba ta da nauyin bacci. Tana ƙara sa ta ja bargon da ta rufa da shi.
Abin da ta gani ne ya sa ta yi saurin kauda idonta. Banda kuma yanda ta ga bedsheet ɗin duk ya ɓaci. Cikin faɗuwar gaba ta shiga jijjiga ta tana kiran sunanta. Amma shiru, zama ta yi gefen gadon ta dafe kanta, sannan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa yana da hankali kuwa?" Kamar mahaukaciya haka ta fito daga falo, a nan ta ci karo da Safira. Cikin faɗa ta ce mata, "Daga ina kike?" "Hajiya, daga gidan su Anti Nawal nake, yallaɓai ne ya ce na je na gyara musu, za su koma." Ummi da ta fahimci shiri ne irin na Baffa sai ta ce, "Shikenan, yi sauri. Faɗawa direba ya buɗe mota, ki yi sauri ki dawo." Tana faɗar haka ta juya ɗakin Nawal. Bedsheet ɗin ta fara ɗaukewa gaba ɗaya ya ɓaci, sannan ta ɗauko mata doguwar riga mai faɗi ta saka mata. A daidai lokacin Sabira ta shigo ɗakin ta ce, "Hajiya, na faɗa mishi." Ummi bata kula ta ba ta ce, "Zo ki kama min ita mu je." Zaro ido Sabira ta yi ganin kwata-kwata Nawal ɗin ba ta motsi. Ta ce, "Inna lillahi, Hajiya, kar dai mutuwa ta yi, mun shiga uku." Cikin ɓacin rai Ummi ta ce, "Za ki zo ki kama ta ko sai ranki ya ɓaci?" Da sauri ta ƙaraso suka kama ta suka fita daga cikin ɗakin. A bayan mota suka saka ta, mai gadi ya ƙaraso da gudu ya rusuna a wajen. Ya ce, "Hajiya, dama jira nake ki dawo. Ɗazu na ga Muhammadu ya fita kamar baya cikin nutsuwarsa. Wallahi Hajiya, idanuwansa sun yi jajir kamar wanda aka yi wa mutuwa." Cikin ranta ta ce, ba dole ya yi kuka ba tunda ya kashe musu ya. A fili ta ce, "Okay, na gode, zan neme shi insha Allah." Daga nan ta ce Sabira ta kula da gidan, za ta je asibiti. Suna hanya Ummi tana juyawa tana kallon ta. Wane irin rashin tausayi ne wannan? Ko dai wani abin ya sha ne? Tana wannan tunanin har suka je asibiti, likitoci ne suka karɓe su da sauri, kasancewar wasu daga cikinsu sun santa. Tsawon wani lokaci tana jiran su, sannan wata likita ta ce ta biyo ta ofis. Suna zuwa ta kalli Ummi ta ce, "Hajiya, sai dai ki yi haƙuri. An yi wa yarinyar nan fyaɗe ne. Duk da na san kin sani, but an yi mata ɗinki da allura, insha Allahu zuwa ɗan wani lokaci idan ta farka za ku iya tafiya. Sannan akwai maganin da zan baki a dinga bata. Sannan ki kula da ita musamman wajen shiga ruwan zafi." Ummi ta girgiza kanta cike da damuwa ta ce, "Dakto, ba fyaɗe ba ne, tana da aure. Ɗana take aure." "Subhanallahi, to abun ma ya zo da sauƙi tunda tana da aure. Amma Hajiya, maganar gaskiya ta yi mishi gardama ne, shi yasa ma kai tsaye na ce miki an yi mata fyaɗe. Saboda fyaɗe ne yarinya ba ta so za a yi mata da dole. Amma tunda kin ce tana da aure, gaskiya gardama ta yi, shi kuma ya kasa haƙuri, ya yi mata dole, amma insha Allahu za ta ji sauƙi. Sai dai kuma ki ja mata kunne ta daina haka. Inda ta yi haƙuri ta tsaya da duk abin bai kai haka ba. Shi kuma ki mishi gargaɗi ya ƙyale ta zuwa ɗan wani lokaci ta huta." Ummi ta ce, "To dakta, insha Allahu, na gode sosai." Tana barin ofis ɗin, ɗakin da Nawal take ta koma, ta ja kujera ta zauna ta yi tagumi tana kallon ta. Ta ba ta tausayi sosai, har da su ɗinki. Idan wani ne ya ce mata baffanta zai aikata hakan, ba za ta yarda ba. Amma yau gashi ta gani da idonta. Ko kuma ya manta yarinya ce ne ya yi mata irin wannan a matsayinsa na likita, kuma ya tsallake ya gudu ya bar ta, har da samun ƙwarin gwiwar turo mata text. Wayarta ta ɗauka ta fara kiransa, amma wayarsa a kashe. A fili ta ce, "I lalle Baffa da abin da ka taka. Dama can ya gama shirya komai. Ya kori Sabira ya zo da ita. Ya zo ita wannan ya samu abin da yake so, sannan kuma ya gudu ya bar ta, sannan ya kama waya ya kashe. Dole Baffa da abin da ya taka." Wayar ta ci gaba da nema har ta gaji ta daina, ta zuba sarauta Allah ido. Ta daɗe a zaune a wajen sannan Nawal ta farka. A hankali ta buɗe idonta sai ganinta ta yi a kwance a gadon asibiti. Cikin sauri Ummi ta ce, "Sannu Nawal." Wata irin kunya ce ta kama ta, shikenan Baffa ya cuce ta. Kar dai a ce Ummi ta san me suka yi. Bata gama tunaninta ba ta ji Ummi ta ce, "Wajen baya yi miki ciwo ko?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ta nutse a wajen don kunya. A hankali ta ce, "Alhamdulillahi." Ummi ta sake cewa, "Sannu, ki yi haƙuri kin ji?" Murmushin ƙarfin hali kawai ta yi.
Ita kuwa Ummi tunanin irin dukan da za ta yi wa Baffa take yi, domin kuwa abin ya fi ƙarfin faɗa sai dai duka. Ba su ɗauki lokaci mai tsawo ba aka sallame su suka taho. Da ƙyar take taka ƙafarta haka suka shiga mota sai gida. Suna zuwa gida ta zaunar da ita a falo, ta kira Sabira ta ce ta haɗa mata farfesu ta sha. Sabira ta risina ta sake yi mata sannu sannan ta wuce kicin. Ummi ɗakin ta koma tare da cire bedsheet ɗin ta kai shi mashin, sannan ta shimfiɗa mata wani. Waya da wata takarda ta gani a gefe ta ɗauka tare da taɓe baki ta ajiye mata akan bedside drawer ba tare da ta buɗe ta ga meye a ciki ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.